Shafi soyayya saboda mahimmancin soyayya a rayuwar ɗan adam. Ku biyo mu a cikin wannan shiri na wannan rana domin ku ga da waye za mu tattauna kuma wani maudu'i za mu duba. Sunana Khadija Sa'ad, ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, ina farin cikin gabatar muku da baƙonmu a wannan mako, wato Fatima Ahmad, kuma ƙwararriya ce a ɓangaren abin da ya shafi lalle na kwalliya irin na mata da ake yi a jiki. Hajiya Fatima, barka da shigowa.
Yawwa, barka miki.
To, da fata an shigo lafiya. Yau ga ki a filin dandalin masoya.
Wallahi.
Da fatan da yake ma kina cikin soyayya. Ta masu kallon mu, a yau maudu'in da za mu duba shine shin da daɗin soyayya da kuma wahalar soyayya, shin wanne ya fi yawa? A matsayinki na mace kuma wacce na tabbata kina cikin harkoki da ya shafi soyayya ta ɓangare ɗaya ko a cikin lamuran rayuwa, shin a naki ganin me wanne ya fi yawa a tattare da ɗan adam? Shin in mutum yana soyayya, a ganinki daɗin ne ya fi yawa ko wahala ta fi yawa?
Duka akwai su, amma gaskiya wahalan ya fi yawa.
A naki fahimtan kenan.
Eh, a nawa fahimta wahalan ya fi yawa. To, a nawa ganin gaskiya wahalan ya fi yawa. Dalilin da ya sa na ce haka, za ki ga gashi nan ana soyayyan sosai kaman ba za a rabu ba. Sai ki ga ɗaya ya fara wahalar da ɗaya saboda son zuciya. Wani yana ɓullowa ne ɓarayin namiji, wani kuma ɓarayin mace, amma gaskiya ɓarayin namijin ya fi ɓullowa saboda musamman idan ya zo ya ga wanda ta fita irin dai haka, za ki ga ya zo ya fara wahalar da wancan da suka fara suka daɗe suna tare. To, irin haka ne za ki ga yana
Amma a ce zai nemi sauyi kenan, yana tare da wata, ya ga wanda ta fita wani abu sai ya fasa da ita. To anya akwai soyayya ma kuwa?
Tun daga Akwai kuwa.
Akwai kuma soyayyan kuma ya canza?
To, za ki ga an zo ma an fara soyayyan, an yi aure, ki ga ya zo ya juya mata baya. Wani kuma tun kafin auren za ki ga irin haka ma ya zo auren bai yiwu ba, an fasa shi. Wani kuma sai bayan an yi aure ki ga an yi shekaru ana tare. An daɗe ana tare, amma ki ga daga baya ya zo ya sauya kaman ba shi ba. To, kin ga gaskiya wannan duk wahala ne a cikin soyayya, saboda ga shi dai an daɗe ana tare, amma lokaci ɗaya ma za ta ji ya fita a rayuwanta.
To amma ba kya ganin kila wani abu ne ya ta yi ko wani dalili zai sa ya ji Na shi namijin kenan.
Ba wani dalili, son zuciya ne kawai. Eh mana, halin shi kenan.
To daga ita ɓangaren macen fa?
To, ita ma tana wannan gaskiya. Na gaya miki, amma fa na ɓarayin maza ya fi yawa, ba wai na so kanmu ba ne. Ita mace in dai ta samu kulawa a wajen namiji, wala za ta riƙe shi guda ɗaya a cikin rayuwanta. In dai yana rufe mata komai na rayuwanta, ba za ta taɓa kula wani ba. To amma za ki ga wani ga fitinan soyayyan, shi dai yana so a so shi, amma fa ba zai biya mata buƙatunta ba da sauransu haka. To kin ga dole ta koma wajen wani.
Ya zama su wahala kenan a cikin soyayya.
Shi ko namiji ko shi ke yi. Shi yake yi. To kin ga in yana yi ɗin ko dole za a so shi.
To yanzu dai wannan dai kin dai ɗora ma maza laifi kenan ta wannan ɓangaren.
Eh mana, na ɗora musu.
To amma ni sai nake
Amma matan ma suna da laifi.
To amma ni duk da haka sai nake gani kamar idan aka yi batu na soyayya, in muka ce za mu kwatanta daɗin shi da wahalansa, sai nake ganin kamar daɗin ya fi wahalan yawa.
Kawai daɗin nan kaɗan ne fa.
Ko? Saboda me?
Ai na faɗa miki shine dai wannan canza ra'ayin a kai.
Ya canza da wata?
Eh.
To amma za ki ga wani yana son wata kuma zai nemi wata, kuma ita ma yana son ta, kuma za ki ga dukansu yana son su, yana kuma ƙoƙarin daidaitawa tsakaninsu.
Eh, akwai irin wa'innan, amma ba su da yawa. Akwai irinsu, amma gaskiya ba su da yawa.
To amma ba kya ganin a kamar yanzu misali a ce mutum yana zaune baya cikin soyayya, zai iya shiga wani yanayi na damuwa?
Ba yanayin da zai shiga.
Ki tuna ki gani, ke mace ce, za ki ga tsakanin mata haka in aka zauna, wanda misali za a iya cewa kila ba ta da saurayi ko ba ta yi aure ba, ba ta da miji, za ki ga yanayin damuwan da suke shiga ya fi wanda take da saurayi damuwa.
Haka ne.
To kin ga zai iya nuna cewa kenan lallai daɗi a cikin soyayya ya fi rashin daɗin ya fi wahalan shi yawa.
Ni fa nan da kike gani na zan iya zama ban soyayya.
Gaba ɗaya kuma ba za ki ji komai ba.
Kuma in zauna lafiya. To ba ni da tunanin komai, ban da ciwon kai a tare da ni.
Anya, oh to soyayya na sa tunani kenan.
Wallahi in dai baka dace ba yana sawa.
To fa.
In dai baka dace ba yana sawa ka.
To amma za ki ga kuma wanda ba
Amma kuma in ka dace, Sai ka ga ma kamar duk duniyan nan fa babu wanda ya kai ka jin daɗi.
Eh, to kin fara dawowa hanya ta kenan cewa tana taimakawa.
A ai gaskiya nake faɗa ni.
To yana yaye ma mutum damuwa, saboda zaki ga koda kana da damuwa na rayuwa, in kana da masoyi wanda kuke soyayya, zaki ga koda yaya ne idan ka dan samu kuka yi magana ko ka dan faɗa abin da ke damun ka, ko shi ya faɗa mata ko ita ta faɗa mishi, zaki ga ka samu sar irin zuciyanka ta yi sanyi, abin ma ya zama kamar ya wuce, kamar ka samu mai lallashin ka.
Gaskiya nake faɗa. Haka ne.
To idan ya zama mutum bai da abokin soyayya, to ai baka da wanda zaka faɗa ma kenan, ko?
Akwai mana, akwai su.
To wane?
'Yan uwa mana.
Yan uwa kawai sai ka tasa suka faɗa?
Eh, a 'yan uwanka akwai wanda zai zamana kila yayanka ne, za ki ga za ki iya faɗa mishi damuwanki.
Yanzu ke idan kina damuwa, tsakani da Allah zaki iya gaya ma yayanki?
Kowane iri ne.
Kowane iri ko? To kila dai kuna da kusanci sosai tare da yayan ne. To kuma ki tuna akwai fa wa'inda ba su da yan uwa, wasu su kaɗai aka haife su.
A to jini ɗaya fa aka ce. To za ki ga ya samu maƙoci ko aboki haka dai wanda dai jininsu ya zo ɗaya kuma yana riƙe mishi amana.
Ba wanda zaka faɗa.
Duk da amana yayi wahala, amma za ki ga kuma ya riƙe mishi ɗin.
To amma ba kya ganin idan da a ce masoyi ne da zai fi sauƙi? Saboda da an taɓa ka ko da an taɓa ta, yanzu nan zaka nemo abokin soyayyanka ka sanar da shi me ake ciki, kuma zai baka.
Anya. Ba komai fa ake faɗa wa masoyin nan ba fa.
Ko to za mu zo mu ɗauki wani lecture na musamman kenan, Hajiya Fatima, akan wannan.
Gaskiya.
To a har yanzu dai akan batun soyayya ɗin, tunda ke kina ganin wahalan shi ya fi daɗin shi yawa.
Mm.
Dole akwai kila wasu abubuwa da kika taɓa gani ya faru. Shin akwai wani abu da kika ga ya taɓa faruwa da wani ne ko da wata wanda ya baki tunanin cewa gaskiya wahalan da ake ci a cikin soyayya ya fi daɗin shi yawa?
Gaskiya kam akwai su kala kala.
To kaman wani iri kenan?
Bayan wa'inda ma gayi nan soyayyan ne aka yi ba a kai ga aure ba. Akwai kuma wa'inda auren ma an yi shi. Daga baya ne za ki ga kamar irin an aura mishi ita dole ɗin nan baya so idan abin ya taso. To kin ga duk irin haka ai dole mutum ma ya ce gaskiya wahalan nan fa ya fi yawa gaskiya. Ga su nan da yawa.
To amma kuma duk da haka zaki ga akwai wasu, dan zan iya tunawa akwai labarin da ya zo na wata wanda irin a gidansu ta tashi cikin maraici, cikin damuwa, ba ta da wani wanda yake kulawa da lamarinta, cikin matsana aka fitar da ita aka yi mata aure, tare da ganin cewa kamar duk yana daga cikin ɓangare na musgunawa, tunda wanda aka aura mata ma ba ita ce ta ce tana son shi ba. So daga baya kuma Allah ya taimake ta, gidan da ta je ya zama shi wanda aka aura mata saboda yanayin halayyanta ya zama santa, dan shi ma ba za a ce wai yana wani santa ba, kawai dai an haɗa su ne yauwa, ita kuma dan a mata mugunta, lalata rayuwanta da sauransu.
Kawai dai haɗuwa.
Sai ya zo ya fahimci abin nan ɗinta har ya fara santa. To kullum ta tuna zaki tana take faɗa take begen soyayya, saboda ita soyayya ya mata komai a rayuwa, soyayya shi ya cece ta daga kangi.
Haka ne.
To kinga kaman wannan, kinga ai ba za ta ce soyayya daɗin soyayya ai ita ya fi.
Eh, ai kin ga dama ban ce duka ba, akwai wanda suke cikin daɗin nashi. Akwai kuma waɗanda basa ciki.
To waɗanda suke ciki da wanda ba su ciki, wanne suka fi yawa
To
a naki ke ganin?
gaskiya yanda fa suke cikin rashin daɗin nashi ya fi yawa, sun fi yawa.
Haka kike gani?
Gaskiya sun fi yawa.
To amma a fahimtanki me yake kawo hakan? Tun daga duka bayanan da kika yi min a baya, in na fahimce ki, farko ana fara soyayya cikin jin daɗi da yadda da juna, akan hanya ne ake samun matsala bayan ko an yi aure ko kuma ma in ba a yi auren ba an ɗan daɗe dai da fahimtar juna, sai kuma abin ya sauya.
Mm. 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 Haka ne. To, na farko dai akwai son zuciya da kuma rashin tsoron Allah. Domin idan mata da miji ne, ya san akwai hakkokinta a kan shi kuma kin ga ya tauye. To da yana tsoron Allahn da ya halicce shi ba zai dinga wannan ba. Da kuma son zuciyan shi. Dan yana tsoron haɗuwan shi da Ubangijin shi gaskiya ba zai dinga yin wannan ba. To rashin tsoron Allah ma dai kawai shi yafi.
Shi ne yake jawowa ana cikin ƙaunan juna kuma to dama ya nuna tun farko ma soyayyan ba na gaskiya ba ne ba kenan.
Mm. Shi gaskiya shi ne. Da rashin riƙon amana. Amma dai babban maganan dai shine dai rashin tsoron Allah nan. Gaskiya.
To amma ba kya ganin maza za su ce kin ɗan yi son kai, domin kina ta nuna dai kamar su suke da laifi, mata su ba su da wani laifi?
A'a, ban ba su laifi duka ba, su gafarce ni. Su ma akwai matan da yawa sosai.
Bayan an yi auren.
Wanda ma mu mata ne amma idan muka ji abin da ta yi ba za mu so ba. Gaskiya ba za mu so ba.
To mata, maza da yawa suna korafin cewa bayan lokacin da ka nuna ma mace soyayya, misali har ka zo Allah ya taimake ka ka aure ta, daga lokacin da ka aure ta wata duk soyayyar da take maka dama na dan ka kai ta gida ne sai ta daina.
Za ta zo ta daina shi.
To na ki fahimta me yake kawo haka?
To ita ma ɗin dai duk maganan da na yi ne. Gaskiya duk maganan da na yi ne kawai. Da son zuciya da ƙin tsoron Allah duka, tunda ita ma tana yana da haƙƙi a kanta. To kuma ya kamata ta bi dokoki yanda Musulunci ya tsara akan abun.
To yanzu dai su ma mata suna da irin nasu laifin kenan a ɓangaren soyayya.
Eh mana, suna da shi, suna da shi kam.
To muna iya cewa to wannan ke sawa kenan dukansu biyun suke shan wahala, daga mazan har matan a cikin soyayya, ta ɓangaren da ke kika hango kenan. Amma gaskiya ni kan ba zan yarda da ke wai akan wai wannan cewa wai rashin daɗin soyayya wai ya fi daɗin sa yawa ba. Saboda kin gani wani lokaci idan ana soyayya tsakanin namiji da mace, in dai soyayya na gaskiya ne, za ki ga an yi faɗa, an yi kace-kace, wasu ma za ki ce ba za su taɓa iya dawowa su daidaita juna a ci gaba da yi ba, amma saboda soyayyan na nan tabbas za ki ga ya dawo.
Haka ne, kuma sai ki ga an dawo.
Kuma za ki fahimci cewa idan da a ce za ki raba ɗaya da ɗaya, to rayuwan ɗaya ma zai iya shiga cikin wani yanayi. To kin ga akwai soyayyan kenan.
Eh, haka ne.
To kuma daɗin kenan ya fi yawa, saboda duk abin da kake shan wuya, a nawa tunanin ba za ka zo ka zauna ka dawwama a cikinsa ba.
Gaskiya. To ni ko dan mutanen da nake tare da su ne. Ga daɗin dai ana shiga, amma fa gaskiya wahalan ya fi yawa.
Oh, ana haɗawa duka, wata ran a ji daɗi, wata ran a sha wuya kenan.
Amma eh, Gaskiya wahalan ya fi yawa kam.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa namu da baƙuwar tamu a yau yake kasancewa. Yanzu kuma za mu je cikin gari domin mu ji ra'ayin al'umma dangane da maudu'in namu a yau na wato shin da daɗin soyayya da kuma wahalansa wanne ya fi yawa? Ku biyo mu.
A sunana Ibrahim, wanda aka fi sani da Baba Saminaka. Da daɗin soyayya da wahala, wanne ya fi? Gaskiya daɗin soyayya ya fi.
Gaskiya wahala ta fi yawa a cikin soyayya.
Gaskiya wahala ta fi yawa a soyayya. So dalilina shine Allah kan iya jarabtanka akan wanda kake so shi baya son ka. Za ka yi iya bakin ƙoƙarinka ganin ya fahimci me kake nufi a kansa. So da yake Allah bai ɗora mishi son ka a ransa ba, shi ba zai taɓa jin abin a rai ba.
Abin da ya sa na ce daɗi ya fi, saboda shi wahalan farkon so ɗin ne. Idan ka ga abin kana so, so za ka wahala wajen neman shi. Idan ka neme shi kuma har ka samu, to shi kenan wahalar ta ƙare, daɗin ne kuma yake nan. Shi yasa na ce muku daɗin soyayya ya fi wahala.
Sabida za ka ga ana cikin soyayya ana jin daɗi, amma abu kaɗan zai iya zuwa ya kawo wata damuwa da sai a yi wata ba a samu solution a kai ba. Ko kuma ma yana iya zuwa ya haifar da wata damuwa wacce damuwar za ta zama a cikin jini. Sabida idan za a iya samun matsala a kan soyayya, za a shiga damuwa da ƙunci da yawan tunani, wanda tunanin nan zai iya haifar ma mutum da matsala. To shi ya sanya nake tunanin cewan ƙuncin mene ne ma ka ce? Ƙunci ya fi yawa a soyayya, ya fi daɗin yawa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Da fata masu kallon mu tare da bako namu kun ji wato daga bakin al'umma, kuma na san har Malama Fatima ke ma kin ji bayanan da suka yi dangane da soyayya. Amma ni kam har yanzu ina nan akan bakana na cewa gaskiya daɗin soyayya ya fi wahalansa yawa.
Ai ni ma ina nan akan bakana na cewa wahalan nan fa ya fi yawa.
Ke dai kin doge akan cewa wahalan soyayya ta fi daɗin ta yawa.
Tabbas.
Kin ga a daɗin soyayya wani lokaci zaki ga miji ya ɗauki matan shi haka kawai sun fita shaƙatawa, a je a sayi ice cream, a je can gidan boga, a je wasu ma kiga suna ziyarar yan uwa, da an gansu ma za a ce ga tsuntsayen soyayya nan su biyu suna ta yawo a gari. Wasu kuma zaki ga Hotuna, irin abubuwan da ya shafi social media nan, suna ta post ɗin hotonsu na soyayya, yau sun je nan, gobe sun je nan da makamantansu. To kin ga wannan ma ai duk daɗi ne a cikin soyayya. Wanda bata da abokin soyayya ko wanda bai da abokiyar soyayya, kin ga ai ba zai samu yayi ba. Sakamakon soyayya zaki ga wasu da yawa an yi aure, an zauna kuma cikin zaman lafiya har Allah ya kawo zuri'a. Kin ga sanadin fa soyayya ne.
Dalilin na da ya sa na ce haka, kin ga wannan na yawon shan iskan da kike cewa mata da miji suna zuwa. Wallahi wasu idan da zaki bincika zaman nasu, sun fi watanni ba sa cikin zaman lafiya. Kawai dai sun zamana ne suna da zurfin ciki da ba su iya zuwa su gaya ma wani, amma in zaman lafiyan ya zo za ki ga shi ne aka gansu sun yi wannan. Amma ga yi nan rashin zaman lafiya fa, ina gaya miki, na ƙin daɗin soyayyan nan shi ya fi yawa. Saboda ina da dalilai da yawa.
Kamar wani dalili?
Kin ga duk me ma zan ce miki, akwai wata da na sani. Wallahi sun yi soyayya sosai, sun fi shekara 5 suna soyayya. Amma da suka yi aure, wallahi bai yi wata 2 ba.
Auren ya mutu?
Wallahi abinci ma wannan baya bata. Kuma ba wai ya rasa ba ne, yana da aikin shi da sauransu. To kin ga duk irin haka duk rashin daɗin soyayya ne. An gama cin soyayya, amma kuma maimakon ya ɗore na har tsufa, amma ina ya zo.
To amma ba kya ganin ko an samu wani matsala ne ta wani ɓangare, kila wani abu da ya jawo wannan?
Ba matsala. Ba matsala.
Tunda kisa an ce zaman miji da mata sai Allah.
Ina gaya miki ba wannan ba ne kaɗai fa, ba wannan ba ne kaɗai. Wani gayi nan wasu sun kashe, wani ya kashe ɗan uwan shi na soyayyan, yana gidan yari. Wasu gayi nan an kulle su watanni, duk kuma saboda rashin daɗin soyayyan nan ne da abin ya faru a tsakaninsu. To shi yasa nake ƙara dagewa fa akan cewa wannan fa ƙin daɗin soyayyan shi ya fi yawa. Saboda ina da dalilai na da yawa gaskiya.
To amma duk da haka
In da za mu kwana a nan ma ba zan gama faɗa miki su ba.
To ai duk da wannan dalilan naki da ke faɗa, idan kuma kika duba waɗanda suke jin daɗi da riban da suka samu a cikin soyayya, ai yana da yawa.
Anya.
Kin ga kamar misali baya a yanda aka tsari ya zo da ina iya cewa a al'ada, musamman ma a nan Afirka, kin ga babu yanda za a ce mutum ya je yana da ɗa ba tare da aure ba misali, kuma kafin a yi aure mafi yawanci zaki ga an yi wannan soyayya. To kin ga za mu iya cewa haihuwa da ake yi riban soyayya ne, wanda in da ba din babu soyayya ba da ba za a samu wannan ba. Kin ga shi ma wani abu ne wanda mutum zai iya tutiya da shi, inda zaki san cewa lallai soyayya a daɗin shi ya fi wahalan shi yawa. Wata ko mijin ne ya bata mata rai, in ta kalli 'ya'yan da suka haifa da mijin sai ta ga saboda 'ya'yan ta ma yafe mishi. Kin ga soyayya ne.
Ina.
Wasu kuma yaran za su yi mata laifi, za ta so ta yi musu hukunci, amma saboda ƙaunar take ma babansu, in ta kalle shi ba ta iya yin wasu abubuwa, za ki ga ta haƙura. Wata za ki ji ba ta jin magana, ba ta ma iyayenta biyayya, amma idan aka samu mijin kirki, in ya sa ta abu tana yi saboda son shi da take yi, ba ta iya tsallake dokokin da ya faɗa. Saboda haka shi zai gyara tsakaninta da iyayenta, ya sa ta ki yi kaza, dole ki kaza, za ta yi ba wai dan tana so ta yi ba, ba wai dan kuma wa'incan ba, saboda mijin, Saboda soyayyan take ma biyayya.
Saboda soyayya kawai. Gaskiya a'a.
Gaskiya baki yadda da wannan ba?
Ban yadda da wannan ba.
A to na tabbatar da idan masu kallon mu dai sun san cewa soyayya yana sa mutum ya yi duk abin da bai tunani. Kamar yadda kika ce wani saboda soyayya ko ya rasa masoyi zai iya zuwa ya kashe kanshi da makamancin haka. To idan daɗin soyayya yayi daɗi, wani duk maganan da za a mai a gida, in ba abin da budurwan shi ta ce ba, ba zai yi ba, sai saboda son da yake mata. In ba ta son abu to ba zai yi ba, abin da ko take so shi zai yi, ita ma haka.
Wallahi a'a. Namijin? Tabɗi.
Sosai kuwa, dan ni na san mata da yawa wanda zaki gansu idan aka ce musu
Wallahi akwai wanda na sani, kina ji?
Ina ji.
Har admission ta samu na makaranta, ya ce ta bari. Saboda ita tana tunanin za su yi aure. Bata san kuma yana can ma yana soyayya da wata ba, ya barta. Kawai yana mata ƙarairayi irin haka, duk wahala ne. Wallahi bata tashi sani ba, ta haƙura da karatun nan da ya ce kar ta yi. Su kuma iyayenta ma duk suka fara ganin laifinta ne, suna ganin kamar shi zai aure ta ne, ita kuma ta ƙi yadda. Kuma ba haka ba ne. To irin wannan duk wahala ne. Ta zo ta haƙura da wannan makaranta, ta ce ya fito su yi aure, ya fara jajjawa, yana fara ya zo ma tana kallo haka zai ɗaura hoton wancan yana masoyiyan shi kaza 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 irin haka dai.
Tsalle-tsalle.
Kuma har yau bai bata ba, ina gaya miki. Ita ba ta son shi, amma ya ƙi ya rabu da ita. Ta wannan duk wahala ne na so. Da ƙin meye ma zan ce miki, son kan shi da yawa ne ko yaya ne zan kira abu?
San kai ko son zuciya?
Son zuciya. Son zuciya.
To wannan ɓangaren kenan, amma in dai kika ƙara dubawa sosai ɓangaren wannan soyayya, yanda mutane waɗanda suka tsinci kansu a cikin soyayya suke jin daɗin ta, wani zaki ga zai in yana son mace.
Ni fa ban ce miki ba a kin ba a soyayyan ba, ana yi.
Wata zaki
Ina gaya miki ana yi, amma fa wahalan shi fa ya fi yawa.
Wanda suke shan wahala a cikin ta sun fi wanda suke jin daɗi.
Gaskiya sun fi shan wahala. Eh.
Kai, ni gaskiya ina ganin wanda suke jin daɗi yafi wanda suke shan wahala.
A'a. Wanda suke shan wahalan nan ya fi yawa. Wata zaki ga gayi nan tana zaune da mijin, abu ba abu ya buge ta. Kuma suna zaune.
To fa.
Wallahi. Za ki ga bai kai ya kawo ba ya yi duka, kuma suna nan zaune ɗin nan ba yanda za ta yi.
To amma ba ki ganin wannan dukan na soyayya ne? Kin san fa akwai wanda kun san fa soyayya kala kala ne.
A'a. A ji baka ciwo.
Hajiya Fatima, soyayya kala kala ne. Akwai wanda soyayyarsu na dambace dambace ne.
A'a.
In ba su daddaki juna ba ba su jin daɗi.
Wallahi a'a.
Allah kuwa nake gaya miki wannan.
Ita kawai tana zaune ne, wannan ya zama na wahala, tana zaune saboda yara, ba yanda za ta yi. Son ya zama wahala a gare ta. Ba yanda za ta yi, tana zaune da shi ɗin nan. Amma gaskiya ba son nan na jin daɗi.
Amma in kika bibiya tana nan tana son shi a zuciyarta, saboda mace idan ba ta son namiji za ki neme ta samar ko ƙasa ta ɓaci ta ɓaci.
A'a. Saboda yaranta kawai take zaune. Saboda in ta tafi ta bar su ma duk wahala ne. A'a, gaskiya ban yadda ba fa.
A'a.
Ina nan akan bakana. Na san mutane da yawa suna goyon bayana. Saboda idan su ba su shiga cikin shi ba, wasu nasu sun shiga.
Idan ma tabbas akwai wanda za su shiga soyayya ta ɓangaren wahala din, akwai kuma wanda za su yi, amma ni dai nake cewa a cikin kashi 100 waɗanda suke soyayya, gaskiya 70 daɗi suke ji.
A'a, a'a, ni dai 70 sun fi shan wahala.
Kila 30 ne suka sha 30 ne suka sha wuya a cikin soyayya.
A'a, 70 ɗin nan ni dai sun fi sha.
Saboda sai nake ganin inda ana shan wahala ai da yanzu an daina. Amma kullum kati kike gani na ɗaura aure.
Ba za a daina ba saboda a haka muka zo ba yanda za a yi dole a yi.
Kullum ji kike yi wata ta yi sabon saurayi ta ɗora a status.
To amma sati nawa za ki ji an yi rabu? Sati nawa za ki ji an rabu? Wasu sati ɗaya yawa wallahi.
To kila ba su dace da wanda ya iya soyayyan ba ne.
Aka daɗe ana yi shekaru da yawa a waje. Kawai dai ina gaya miki da son zuciya da kuma ƙin tsoron Allah dai kawai.
A ɓangaren su duka ko ɓangaren
A ɓangaren dukansu ɗin. Amma dole sai an samu ɗaya ya fi laifi, ko macen ko namiji. Ki yadda da ni kawai, na fi ki na fi ki fawa.
Kin fi ni hujjoji.
Na fi ki fawa cewa
Amma to to yanzu Hajiya Fatima, kina soyayya?
To gaskiya ni da yanzu ba na yi.
Amma da kin yi, yanzu kin je half time kenan zaki koma.
Na yi da.
Eh, amma
Kuma na sha wahala sosai, ba wai dan na sha wahalan ba ne yasa na dage akan cewa wahalan ya fi yawa. Ina tare da mutane da yawa waɗanda suna shan wahala. Inda za mu kwana a nan gaskiya in ne ta kawo miki dalilai na, za mu kwana a nan ba mu gama ba.
To amma yanzu zaki koma soyayya?
To gaskiya ni ba lale ba fa.
Eh, sai kin baki gama hucewa ba kenan ko?
Ban gama wucewa ba, dan ni yanzu ko mutum ba ya zo ya ce yana so na, sai in kasa yarda.
Eh.
Wallahi sai in kasa yarda.
To me yasa?
Saboda ina gudun in zo in faɗa a san shi ya yaudare ni ko ya cutar da ni dai akan wani fannin haka. Amma dai dole dai sai mutum fa yayi soyayyan nan, amma kuma ba yanda zai yi. Ba yanda zai yi, amma dole.
To yanzu a matsayinki na mace kuma wanda ta taba, ina iya cewa kin taba shiga cikin irin wannan yanayin na kin ɗanɗana rashin daɗin soyayya.
Haka ne.
Wani shawara zaki ba waɗanda ba su shiga soyayya ba?
To.
Muna iya cewa kila yara ƙanana, kamar misali mai misali da mata masu tasowa, kila suna secondary school ko shekara 15 ko 16, kinga ana sa ran suka ɗan ƙara girma kaɗan za su shiga soyayya.
Masu tasowa ko?
Wani shawara zaki ba su? Ta yaya ya kamata su shiga soyayya?
Gaskiya shawaran da zan ba su, kar su shige ta gaba ɗaya. Su dinga shiga a hankali.
Wato mataki mataki, step by step in ji bature.
Gaskiya. Su shiga a hankali saboda in suka shiga gaba ɗayan nan akwai matsala. Wallahi akwai matsala sosai, don za ta iya shiga gaba ɗayan nan kuma ya zo lokaci ɗaya ya yaudare ta. To irin haka ne sai kiga zuciyar mutum ya buga. An neme shi ma an rasa, ya babu shi. Ya bar duniya.
Da kika ce ya yaudare ta, sai kika tuno min da wani abu da ya kamata na tambaye ki.
Eh.
So da dama za ki ga idan aka samu budurwa, wata za ki ga tana da samari biyu, wata tana da samari uku. Shi ma saurayi wani za ki ga yana da 'yan mata, wasu sun kai biyar, wasu sun ma kai 10. Kuma kowa yana soyayya da ita, amma kowa akwai matakin da ya aje ta.
Haka ne.
Shin a naki fahimtar yin haka daidai ne ko ba daidai ba ne? A lokaci ɗaya a ce mutum mace tana da samari uku, huɗu, biyar.
Gaskiya ba daidai ba ne.
To me yasa?
Saboda daga inda ya fara tara ɗaya biyu ɗin nan shine yayi na uku. Duk fa kalma ɗaya yake bi yana faffaɗa musu. So idan ko ya ajiye guda ɗayan nan, Allah ya sa aka ci riban soyayyan nan, wato aure. Sanda ya tashi na biyu shine zai, amma a lokacin da ya fara yin ɗaya biyu ɗin nan yayi uku, to daga nan ne zai zo ya ta yi, zai zama mayaudari, ya je can, ya je can, ya ta yaudaran 'yan mata. Ya ta sa su a wani hali, kuma kin ga bai dace ba.
To ita macen fa, tunda su ma matan akwai wanda suke tarawa.
Eh, su ma haka din ne gaskiya.
Wato dai idan mutum ya tsaya
Eh, idan ya tsaya dai kika ga dai yana biya miki bukatunki, yana da hali mai kyau da sauransu, sai ki tsaya mishi shi kaɗai. Don kwanaki can akwai wata ƙawata da na ga ta faɗa a son wani sosai. Suna tare ɗin, Allah bai yi ba, ya auri wata daban, 'yar uwan shi ba ita ba. Kuma still dai tana son shi sosai. Dan son fa ni gaskiya zan ce ban taɓa gani ba a zahiri, ita ne na farko a rayuwa gaskiya.
Irin wannan soyayyan.
Dan har na ce mata, ke yanzu idan kika rasa shi ya zaki? Ta ce gaskiya akwai matsala. To kuma ɗin akwai. Dan kwanan nan ma in gaya miki haka zaki ga kullum ba ta da lafiya, ita ne a ƙara mata jini.
Kuma duk saboda dalilin soyayyan shi ne?
Wallahi saboda shi ne. Kin ga ai duk wannan wahala ne.
Eh, a to gaskiya yanzu kin jawo ni.
Shi bai fito ya aure ta ba. Sannan yana da matan can suna tare da ita yayi wancan auren, a kaddara Allah bai nufa ita ba ne matan shi ta farko. To ai ya kamata a ce sun yi auren, amma wallahi ina, tana nan tana shan wahala.
To ko ba da halin auren ne?
Kullum haka bai rasa ba, yana da halin shi, yana da rufin asiri. To irin wannan gaskiya bai da daɗi, ba na jin daɗin shi. Kwata-kwata ba na jin daɗi. Wallahi ina tausaya mata. To suna da yawa irin wannan, ita kaɗai ma na sani, suna da yawa. To kin ga irin haka duk wahala ne.
Eh, to gaskiya a wannan karo kin jawo ni.
Yasa na ce miki wahalan gaskiya ya fi.
Eh, Na saduda.
Na zarge ki ko? Ai dama magana na shine kawai wahalan nan fa shine yafi.
To masu kallon mu, kun dai ji yanda muka fafata tare da bakuwar tamu, wato Fatima Ahmad, kuma kun ji wato bayanan da ta yi da nima wanda na yi, da fatan kuma an amfana kuma za a yi amfani da shawarwarin da ta ba da a cikin shirin Dandalin Masoya. Da kuma duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai makon gobe idan Allah ya kai mu, ku kasance tare da mu domin ganin wani sabon shirin. Har kullum dai sunana Khadija Sa'ad, mu kasance lafiya.